Rinƙa fita harkata ne. Ba na so ki rinƙa zuwa inda nake, domin ni karatu na zo yi, ba wasa ko shashanci ba. Kin ji na gaya miki. Ta marairaice murya ta ce, "Ka yi haƙuri Umar, ni ma ba don kaina nake haka ba, dole ce ta sa nake hulɗa da kai. Na ga kai kamilin mutum ne nutsatse. Tunda na zo makarantar nan ina kula da hankalinka da halinka. Hakika ka samu kyakkyawan tarbiyya daga gida, irin wacce mahaifinmu ya bamu. Ina so ka kula da ni, ina mai neman tallafinka, tallafi da agaji a wajenka akan karatuna, saboda ƙwaƙwalwata ba ta ja sosai. Hakan yasa nake son hulɗa da kai. Da Allah ka daure, ka zama yaya a gare ni, tunda ba za ka yi soyayya da ni ba, domin ka rinƙa tallafa mini a harkan karatuna. Burin mahaifina kullum ya gani da result mai kyau, abin ya faskara. Wannan shine dalili yasa na ga dole sai na samu mai tallafa mini. Mafi yawanci samarin makarantar nan ba za su bani haɗin kai su tallafa mini yadda nake so ba, dole sai na ba su haɗin kai ne ma. Wannan dalilin shi yasa na zo gare ka, ka tallafa mini, ka rinƙa tunasar da ni gun da ya ɓace mini. Ka yi haƙuri." "Shikenan, na ji buƙatar ki, amma ba na son wasa a harkata. Lokacin da nake da shi lokaci ne ɗan kaɗan. Idan kika nemi taimako zan taimaka miki. Idan kuma na fuskanci yarinyar banza ce ke, to zan bar harkar ki har abada." "Ba damuwa, na gode Umar, kuma na amince." Ta tashi ta tafi. Saddiƙa kenan, ‘yar wani haɗaɗɗe ta ƙadiri ta ƙararren ɗan boko da yake birnin da yake burin ‘ya'yansa ma su yi karatu mai zurfi a boko. Mahaifinta ya kasance yana da mata ɗaya, Hajiya Jidda. ‘Ya'yansu biyar, maza uku, mata biyu. Saddiƙa ita ce a tsakiya, da yayyanta biyu da ƙannenta biyu. Gaskiya Saddiƙa tana da wasa a harkar karatunta, saboda a yadda na lura yarinya ce mai wasa da son ƙarya. Mahaifinta cikakken ɗan boko ne mai rufin asiri, to amma ita rayuwanta akwai ƙarya. Gashi dai ba ta da ƙoƙari, amma duk wata jarabawa sai ta cinye jarabawa. Bata taɓa faɗuwa jarabawa ba, shi yasa take burge mahaifinta, domin shi a zatonsa ƙoƙarinta ne yake bata. Amma ina, Saddiƙa kuwa ba ƙoƙarinta ba ne, akwai malamin da ya tsaya mata ne, wadda suke rayuwansu cikin sirri, take bashi kanta yake ta ɗibanta, yana abin da zai ya riga ya hure mata kunne, ya mata huɗubar maza, ita kuma ta ɗauka, shi kuma ya ci gaba da ɗibanta yana ta lalata ta. Amma fa kowace jarabawa to shi yake bata amsarta, yayin da ita ma za ta bashi amsarta. In ta bashi amsa, ya bata amsa. Kuma yana yawan bata kuɗi wadda take hidimomin gabanta da su. Hakan yasa ya ci gaba da ɗibanta. Ya gargaɗe ta akan kada ta rinƙa mu'amala da samarin makarantar, ko da wani malami ne ma kar ta kuskura ta saurare shi, bare har ga a kai wancan ɓangaren. Shi mutum ne mai aƙida ta kare kansa daga kamuwa daga wani mugun ciwo, don haka yasa baya mu'amala da kowace irin mace sai ya zaɓa ya darje. Ita ma abin da yasa yake amfani da ita saboda yadda take ne, hakan yasa ma baya amfani da condom. Ya ga shi namijin ne, shi ne namijin da ya fara saninta, to ya lura ba wani abu. Mu'amalar su kenan da malamin nan, haka yake ta kwanciya da ita, ya ta ɗibanta sai ka ce uwarsa. Shi yasa ma take ɗaga wa samarin makarantar kai da 'yan matan, a ganinta ta riga ta gama babban kamu, bata san ita aka yi wa babban kamu ba. Cikin ikon Allah ko sai gashi ta hango Umar, ta fuskanci halinsa cewar baya son shiga harkan kowa, yasa ta yi ƙoƙarin shige masa, ta ga ba fiska. Abokinsa Salim ne yake gaya mata, gaskiya Umar mutumin kirki ne, shi baya wasa, harkan karatunsa kawai ya sa a gaba. Jin hakan ne yasa Saddiƙa ta shirya wa Umar maganganun nan domin ya amince mata, ita dai tana son shi a ranta. Washe gari Saddiƙa ta yi shigar doguwar riga, ta sa hijabi, ko ina ɗinta a rufe yake, ta kawo niƙaf ta ƙara. Ta shigo, shi kuma yana ƙarƙashin bishiya yana sana'ar karatunsa.
Ta ƙariso inda yake, ta yi masa sallama, ya amsa, ta zauna daga gefensa. Ta yaye niƙaf ɗin, ya yi murmushi, "Saddiƙa, yau kuma ɓadda kama aka yi?" Ta yi dariya. "Ai dama kullum shiga ta kenan, shi yasa 'yan makaranta suke ce mini wai ƙidahuma ce ne." "To ki rabu da su, ai ke mutuncinki kike karewa da kuma haƙƙin addininki. To ya gida?" "Lafiya lau, babana ma ya ce na gaishe ka. Ya gode da kulawar da kake bani." Ya yi murmushi tare da kallonta, bai ce mata komai ba. Daga nan inda suke zaune suna kallon wani saurayi da yake rungume da wata budurwa. Umar ya ja wani tsaki na takaici. Yaron nan ɗan iskan yaro ne, kuma ɗan iskan ma na ƙarshe, takadirin yaro ne ba kaɗan kaɗan ba. Ɗan dagacin garin ne, tare suka taho karatu. Amma saboda yadda halayyar Nura take neman mata da ƙwarewa da iya yi wajen iskanci, shi yasa ko magana Umar baya masa kwata-kwata, baya shiga harkarsa. Saddiƙa ta ce, "Allah wadaran wasu mutane, ka dubi yadda suke ƙanƙame da junansu fa. Yadda ya ƙanƙame musu yarinya ya riƙunƙume ta, wannan ina ga aiko numfashin kirki ba za ta yi ba. Ba ruwansu, babu kunya, su ko kunya da tsoron Allah ba su ji. Na tsani maza da mata masu irin wannan halayya. Don haka ba na son shiga harkan kowa a makarantar nan. Ni a rayuwata babu abin da na tsana irin zina." Umar da idonsa ya kaɗa ya jajir saboda takaici da ɓacin rai, ya tsani ya ga abin da zai saɓa wa tsarin addini na Ubangijinsa. Haka kuma ya tsani ballagazar mace wacce bata san darajar kanta ba. Ta gama sai da mutuncinta a wajen matsayinta na ‘ya mace. Ya ce, "Saddiƙa kenan, babu babban asara irin a ce ‘ya mace ta sai da mutuncinta a waje. Ta gama wulaƙanta kanta, duk ɗa namijin da ya aure ta ba zai taɓa ganinta da daraja da mutunci a idonsa ba, in dai ya same ta ba cikakkiyar ‘ya mace ba. Kin gani nan ma ya kamata ‘ya mace ta ƙyamaci zina. Kuma ba zan taɓa auren macen da na san wani namiji ya rungume ta ba, bare har ya kai ga ya kusance ta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Dan ni ina da kishi kuma akwai ni da ƙyama. Ina da ƙyanƙyamin abubuwa da dama, don haka ba zan iya auren watsatsiyar mace ba. Komai son da nake mata, ko da son da nake mata zai kashe ni ne, na haƙura. Idan kuwa har na aure ta a rashin sani, wallahi da na ji ta ba cikakkiyar mace ba ko saki ɗaya saki uku zan danƙara mata, kana na haɗa mata da shegen duka, don ba zan iya zama da ita ba." Saddiƙa kuwa na jin haka ta ji gabanta ya yi wani mummunan faɗuwa. Lallai tana da aiki a gabanta, don yadda take jin ƙaunar Umar a ranta, tana fatan ba ta da miji sai shi. To yaya zaman su zai kaya kenan? Ita da ta mai da kanta matar wani, inda yake ɗibanta sai ka ce shi ya yota. Ba sassauci, in dai tana makaranta haka za su kasance, in ba suna aji ba yana kanta. Ko yaya ne dai sai ta aure shi. Za ta san babban dabara da za ta yi. Ta nisa ta ce masa, "Umar kenan, ko ni yadda na tsani wannan ɗanyen aikin, da ana gane lalataccen ɗa namiji da ba zan taɓa aurensa ba. Yadda na tsare kaina, na tsarkake rayuwata, na kuma tsare mutuncina, zan so nema na samu ɗan mutunci na aure shi wadda zai killace ni ya san mutuncina da darajata." Ya ce, "Haka ne, ki ta addu'a, Allah zai dubi kyakkyawan zuciyarki ya baki natsatse irin wadda kike so." Ta yi dariya ta ce, "To Allah ya bani." Ya ce, "Amin." Lallai. Rashida kuwa a ɓangare guda ita ce ta shigo gida da gudun ta ɓangaren su Salamatu, ta kamo hannunta, "Taso mu je, taso mu je, zo zo zo." Ta biyo ta babban gida, can tsakar gida inda su Bilkisu suke sun ɗan ci ɗamara suna rawa. Rashida ta ce, "Da Allah ku zo mu yi sauri mu ƙarisa dandali, kun ji yau har da mai kalangu." Salamatu ta ja tunga ta tsaya ta ce, "Haba, don Allah wani irin dandali kuma za mu je? Wallahi zuwa dandalin nan wani abin kunya ce." Rashida ta ce, "Haba, wai ke me yasa kullum kike kanki yake cikin tukunya ne baki waye ba? Ki zo mu je mana, ga waje can ya cika da jama'a." Salamatu ta ce, "Haba dan Allah, mu je mu yi ta jijjiga jikinmu.
Mu yi ta girgije-girgije da girgizawa, maza suna kallon mu. Bilki ta ce, sai da na gaya miki kada ki kirawo mana Salamatu, ba zuwa za ta yi ba. Sai dai ta bi ta dame mu da wani wa'azi kamar wani tafi mu ilimi ne. Ta ja hannun Rashida, taho mu tafi, da Allah rabu da ita. Sai ga Mairo da Sakina, Nasir da Amina sun shigo suka ce, me haka kuma? Bilki ta ce, wai Rashida ce tana ce sai Salamatu ta zo mun je dandali, ita kuma Salamatu ta tsaya tana mana wani iya yin wa'azi wai ita malama ba za ta je ba. Yasira ta ce, ku kuwa kuna zuwa talla, ita ba ta zuwa, dole ne ma ta nuna ta fi ku aji. Amina ta ce, yarinya kenan, mu ma da muke yayyanki daga kallon muke, ki je ki wasa idanunki kawai, yanzu ma koma da kika gan mu nan can za mu koma. Salamatu ta ce, don Allah yaya Amina kada ku je wurin nan, ba girman ku ba ne ku je wajen shirme da shashanci. Mairo da Sakina suka ce, to ke dai da kike daddawar ɗaki sai ki ta zama su Rashida, ku jira mu mu shiga gida mu fito mu tafi. A dandali ko suna isa, su Rashida da Bilki filin rawa suka shiga suka yi ta rawa ana musu liƙi, yayin da Amina kuwa suke gefe suke ta dariya. Samari suna ta son kiran 'yan mata, Amina da Mairo, Nasir da Sakina sai dai su murguɗa musu baki suna yatsi na fiska. A ganin su sun fi ƙarfin ajinsu tunda su 'yan makaranta ne, ba su son mai noma ko raini, babban ma'aikaci suke so. Nasir kuwa yana gefe, yayin da Nasira ma a ranta Umar take so, shi take buƙatar aure, kuma shi take jira, domin shi ne kawai take ganin daidai da ita. Don haka ma suka ƙi shiga wajen rawar, don su suna ganin su masu aji ne 'yan makaranta, kuma a yanzu sun zama 'yan mata. Su Rashida kuwa har yanzu suna yara ne, ba za a kira su 'yan makaranta ba, don haka ba za a yi wani abu ba, don har yanzu ba su shiga secondary school ba. A can gida kuwa, Salamatu tana juyawa cikin gida ta ci karo da Goggo ta ce, a'a, ke baki je dandalin ba ne? Ta ce, wallahi Goggo kunya nake ji in na je dandalin nan. Maza ne a wurin za su yi ta kallon ka, ɗan ƙaramin ka da kai, sai ki ji wai wani saurayi ya zo ya ce wai yana son ke ku yi zance. Goggo ta yi dariya ta ce, to ke kuma ba ke son saurayi ko? Ba haka ba ne Goggo, in gani ne na yi ƙanƙanta ne. To zo mu je kicin mu ci gaba da mu je ki ci gaba mu ci gaba da karatunmu na ranna. Ta ce, to Goggo. Daga nan suka zauna ƙofar ɗakin Goggo ta fara yi mata. Za mu shiga fasali yadda yake. Wannan kenan. Za mu fara da fasali. Fasali cikin bayanin tsarki. Tsarki ya rabu gida biyu ne, tsarkin kari da tsarkin dauɗa. Gaba ɗayansu ba sa yiwuwa sai da ruwa mai tsarki, ma'ana mai tsarkakewa. Shi ne wadda launinsa bai jinkirta ba kuma bai jirkita ba kuma bai haɗu da wani abu kamar misalin narkakken mai da sandararren mai da kuma turare da romo da sabulu da su ne kana da dauɗa da makamancinsu. Ina so a lura, in dai waɗannan abubuwa sun taɓa ruwa, to ba zai zama mai tsarki ba, mai tsarkakewa ba. Mai tsarki ne amma ba mai tsarkakewa ba. Babu laifi don kin ji ɗanɗanonsa ya yi daidai da na turɓaya ko kuma ƙasar kanwa ko gishiri ko jar ƙasa da makamancinsu. Wannan za ki iya tsarki da shi tunda a haka ya zo ba zubawa aka yi ba. Saboda kun san wata rijiyar tana da wani irin ɗanɗano. Misali, fasali. Idan najasa ta bayyana wato a ƙasan daidai da gurin fitsari ko kwata ko kashi, idan ya fallatsa a jiki, to sai ka kama wajen ka wanke. Idan kuma ta rikice maka a jikin kayan naka, ka kasa gane wajen, to sai ka kama kayan gaba ɗaya ka wanke. Idan kuma wani abu ne ya same ka na daga najasa, to ka yayyafa ruwa. Idan kuma kina kokonton samuwar najasa a jikinki, to babu wani yayyafin ruwa a tare da ke. Idan kuma kin tsayar har kin tayar da sallah ne, Sai kika tuno ai akwai najasa a jikinki ko kuma jikin tufafinki, yaro ya miki fitsari ko kuma makamancin haka, baki sa ruwa ba kuma. To ki yanke sallar taki, ki nemi ruwa ki saka a daidai inda kike kokonto, sai dai ko idan kina jin tsoron fitar lokaci zai wuce na sallar. Saboda wanda ya sallah a jikinsa da najasa yana mai mantuwa, idan ya tuna bayan ya yi sallama, to ya tuba ga Allah ya kuma sake sallar a lokaci. Fasali na gaba kuma na farillan alwala ne, sun kasance guda bakwai. Na farko niyya, na biyu wanke fuska, na uku wanke hannaye zuwa gwiwar hannu, na huɗu shafar kai, na biyar wanke ƙafafuwa zuwa idon sawu, na shida cuccuɗa ƙafafu saboda ruwa ya samu a ko'ina, sai kuma na bakwai gaggautawa. Haka kuma sunnonin alwala kuma su ne wanke hannaye zuwa tsintsiyar hannu yayin farawa, da kuskuren baki, shaƙa ruwa, tacewa, dawo da shafar kai, sai sabuntawa da kuma shafar fatun kunnuwa da jeranta farillai. Haka zalika wanda ya manta wanke gabansa na cikin farillan alwala, idan ya tuno a kusa da ita, sai ya wanke gurin da ya manta na farilla, ya kuma ya ci gaba daga abin da ya biyo bayanta. Idan kuma har mutum ya riga ya tashi daga wajen alwalan sai lokaci mai tsawo, sai ya wanke iya wajen kaɗai ya yi sallarsa. Idan kuma ya bar sunna ne, to sai ya wanke ta kawai ba tare da sake sallah ba. Wanda kuma ya manta gurbin da bai samu ruwa ba a jikinsa, wato lam'a, sai ki wanke wajen kawai ba tare da kin yi niyya ba. Idan kuma har ki riga kin yi sallah kafin nan kika tuna, to fa sai kin sake sallah. Wanda kuma ya tuno da kuskuren baki ko shaƙa ruwa bai yi ba, gashi kuma har ya fara wanke fuska, to fa ba zai koma baya ya yi su ba har sai ya gama alwalansa, sai ya wanke baki ko kuma ya shaƙa ruwa. Mustahabbai kuma su ne yin bismillah yayin fara alwala, yin aswaki da kuma ƙara wanke fuska a kanta ɗaya da hannaye, da shafar kai da goshi, da kuma jeranta sunnoni tare da ƙarantar ruwa a gaɓɓai, da kuma gabatar da wanke dama kafin hagu. Yana wajabta a tsetsefe yatsun hannaye, ana so a tsetsefe gemu ga masu tara gemu mara duhu a cikin alwala, amma banda mai duhu. Haka kuma yana wajaba a tsefe shi a cikin wanka, ko da mai duhun ne bare mara duhu. Fasali misali, masu warware alwala su ne kari da sababin kari. Kari shine fitsari, kashi, tusa, maziyi da wadiyi. Sababin kari kuma su ne bacci mai nauyi, suma, maye, hauka, sumbata da shafar mace idan ya yi da niyyar ya ji daɗi, ya ji daɗin kuma. Sai kuma shafar azzakari da cikin tafin hannu ko kuma yatsu. Wanda yake kokonto a cikin kari ya wajaba ya sake alwala. Idan ya kasance mai yawan kokonto kuwa, babu laifi a kansa. Haka kuma yana wajaba a kansa ya wanke azzakarinsa gaba ɗaya domin fitowar maziyi, amma ba zai wanke marainansa ba. Shi maziyi wani farin ruwa ne mai fitowa yayin ƙaramar sha'awa ta hanyar tunani ko kuma kallon ga waninsa. Misali fasali, sallah bata halatta ga wanda ba shi da alwala ba. Haka kuma in baka da alwala ba za ka yi ɗawafi ba. Idan baka da alwala ba za ka taɓa Alƙur'ani ba, bare har kuma ka ɗauka. Kai ko da gafakarsa ne ba za ka shafi jiki da hannunka ba. Ko da sanda ba a yadda ka zungure ka taɓo shi ba, ko kuma ka ɗauka, ko ka yi wani abu ko za ka yi, to sai dai ka ɗauki juzu'i daga cikinsa don koya. In dai baka da alwala ba za ka ɗauki cikakken Alƙur'ani mai girma ba. Kuma kada ka bari yaro ma ya taɓa Ƙur'ani ko kuma ya ɗauka. Laifi da haƙƙi Yana kan duk wanda ya bari, wanda ya ajiye Ƙur'ani. Haka kuma wanda ya yi sallah ba tare da alwala ba, kuma yana sane da saninsa, to ya zama kafiri. Allah ya kiyashe mu, amin summa amin. Yanzu bari na dakata a nan haka, wata rana zan ƙarisa idan Allah ya kai mu, za mu shigo fasalin wanka kuma da yadda wanka take kasancewa. Wannan kenan, har yanzu muna nan a littafin A Zatona, littafi na ɗaya. Haka kuma daga taskar Ɗan Hamza yake zuwa muku da wannan daɗaɗɗen labarai. Ta tashi ta tafi wajen su innarta, tana shimfiɗar kwanciya ta karɓa. Ka hana ƙarisa miki inna, ta karɓa tana yin shimfiɗar, ta ce sai yanzu kuka da daga dandalin ne? Ta ce wallahi inna ban je dandali ba. Na je dandali maza su yi ta kallon ka. Inna ta ce yawwa, gwandama da Allah ya sa kika yi hankali da kanki. Kin san zuwa dandalin nan ba abin kirki ba ne. Ita ya mace a rayuwarta Allah ya bata wasu abubuwa da wasu baiwa na daban da ni'ima a jikinta. Idan kika yi duba da ya mace da ɗa namiji ma, halittansu daban ne. Akwai wasu halittu a jikin ya mace wadda ba iri ɗaya ne da na ɗa namiji ba. Ƙaramar misali da zan yi a nan, sai dai ku yi haƙuri, kasancewar kar a ce ɗan Hamza bai da kunya. Misali ne da bayanai da nake muku ‘yan uwa mata domin ku fahimci illolin da namiji yake muku. Idan budurwa ce tana yawan tsalle-tsalle da girgije-girgije da wani murguɗe-murguɗe, to hakan zai iya sa nononta ya saurin faɗuwa, ma'ana su zube. To kun ga wannan babbar illa ne da ake gudu ga ‘ya mace budurwa. Duk macen da take da tantanin budurcinta, yawan tsalle-tsalle da wani tale ƙafa ko kuma ɗaukan abu mai nauyi wadda ya fi ƙarfinta, wajen ɗauka wannan yunƙuri da za ta yi da nishi da za ta yi da ɗauka da ƙyar ɗin nan, shi ma yana buɗe mace. Yawan tsalle-tsalle yana buɗe mace, yawan tale ƙafa yana buɗe mace. Don haka a hankali a hankali waɗannan abubuwa za su rinƙa buɗe ta har ya kawo mata matsala. Sai ki ga ran da ta yi aure ba za a same ta da cikakken budurcinta a jikinta ba, alhali kuma ba ta taɓa saduwa da wani ɗa namiji ba. Hakan yana kawo tsana da tsangwama da kyara tsakaninta da mai gidanta. Ya yi ta zarginta yana tunanin ta ba ma wani ƙato kanta. Don haka iyaye mata, gare ku shawari, a kiyaye. Ku riƙa lura da 'ya'yanku mata, suna da bambanci da maza ba kaɗan ba. Tsalle-tsalle, yawan wani girgijewa ko kuma wani wasan banza da dai makamantansu, sai ku kiyaye. Shikenan inna, na daina yawan tsalle-tsallen nan da wani girgiza, domin malamanmu ma suna gaya mana a makaranta ba mutuncin 'ya mace ba ne ta rinƙa waɗannan abin a gaban maza. Saboda mace ita a yadda Allah ya yi ta, komai nata al'aura ne in dai banda fuskarta da ƙafafunta. Ballagazar da wani sirri na jikinki zai iya jawowa wani ɗa namiji ya gani har kuma ki ga yayi sha'awarki. Idan kuma namijin banza ne, sai ki ga yayi ta dako yana neman ki. Kuma fa kin san an ce mai neman ka zai same ka, har wata rana ya yi miki maganar banza, yayin da shaiɗan zai miki huɗuba, shi kuma ya miki huɗubar maza kin ɗauka. Idan Allah ya tsare sai a kuɓuta, idan kuwa dama an shigo hannu sharrinsa shi kenan. Idan kuma ba namijin banza ba ne, sai ki bar wani ɓangare na jikinki a waje ya gani, to zai iya ƙoƙari. Idan wanda ya tunani ne sai ya yi miki wa'azi da nasiha, idan kuwa wadda zai tur da halinki ne har kuma ya yi Allah ya isa, to Allah ya kyauta. Idan kuma fa har ya Allah ya isa a gare ki, wallahi Allah ba zai ƙyale ki ba sai ya bi wa mutumin nan haƙƙinsa da kika bar jikinki a waje kalla. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya malamai suke gaya muku, don haka ku rinƙa kiyayewa domin ku tsirar da mutuncinku da darajarku. Wannan kenan, har yanzu muna nan a littafin A Zatona. To inna, daga nan suka yi shirin kwanciya. Da safe gida ya ruɗe da ganin Umar ya zo. Su Rashidat ne ta riƙe hannunsa tana ta murna, ya ce ke baki san kin girma ba ne yanzu, kalli ‘yar uwanki jan.
Ta juya ta kalli Salamatu da take zaune gefe ɗaya da Ƙur'ani a hannunta tana kallon su tana murmushi. Rashida ta ce, ai ita wannan haka take, ba ta shiga mutane. Ya zauna a barandan babbar tsakan gidan nasu. Gaba ɗaya ƙannen shi suka gewaye shi, manya kuwa suna ta masa sannu da zuwa. Salamatu ta shiga ɗakin innanta ta ɗauki sabon kofin silba mai murfi ta ɗauraye ta wanke ta kawo masa ruwan tulu gare-gare mai sanyi da shi. Ga sanyi saboda innanta sai ta rufe ruwan ya kwana ya kwanta. Ta zuba shi a tulu, shi yasa yake fari kal da shi, zaki gan shi gare-gare. Ta sa murfi ta zo ta durkusa gabansa. Ya ina kwana? Lafiya lau Salamatu. Kun zo lafiya, ya hanya? Sai lafiya. Ga ruwa ka sha. To na gode, kamar kin san kuwa da kishin ruwa na taho. Su Bilki, Amina, Rashida da Nasira duk sun zo sun zagaye shi suna ƙoƙarin buɗe jakarsu, wai me ya kawo musu. Yana gama shan ruwa ya ajiye ce da su Rashida, da Allah ku tashi ku bani waje. Na je na gaishe da iyayena. Kun zo kun dame ni da shegen surutun kunnan. Ya rinka gaisar da iyayensa mata tun da mazan suna gona. Ya yi ɗakin goggonsa suna gaisawa, Salamatu ta shigo da sallamarta ta ajiye masa fura. Ya ce, kai Salamatu, me wannan kuma? Ta ce, fura ce na dama maka. Ya ce, amma kuwa kin kyauta Salamatu, na gode. Ta miƙe za ta fita. A'a, tsaya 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 na baki tsarabar ki mana. Ta ce, ya sauri nake, makaranta zan tafi, kuma in na tsaya zan makara, in na dawo zan karɓa. To Salamatu, a da lafiya. Da gudu Rashida ta shigo ita da Bilki. Yaya dan Allah ka buɗe ka ba mu tsarabar mu, tafiya za mu yi. Ina za ku? Talla mana. Ya ce, talla kuma? Subhanallahi, subhanallahi. Talla, ina makarantar? Yaya yau ba Asabar babu boko. Au, wannan kenan. Yaya dama boko kawai kuke zuwa? A'a, muna zuwa makarantar dare ma. To me yasa ba za ku rinƙa bin Salamatu kuna zuwa Islamiya ba? Yaya kawai fa sai dai mu je makaranta ba a samu ba. Ita Salamatu wa ya sa ta? Haka kawai take zuwa tana laɓe musu tana jin karatun su, shine malamin ya ce ya saka ta ta riƙa zuwa. To kuma ku je zan saka ku ku rinƙa zuwa. Ai su in namu ba za su yadda ba yaya saboda talla. To ni daga yau na soke wannan tallan, gobe zan kai ku makaranta da kaina. Yaya muna zuwa na dare fa kai. Kar ku ƙara wani magana, ƙara karatu za ku yi, karatu baya yawa. Ya buɗe jaka ya ba su tsarabar su da yawa, biskit da alewa mai tsinke yake raba musu kowa ɗaiɗai. Yaran nan kuwa suna jin daɗi, iyayensu ma bibbiyu ya ba su. Haka ne, yau zungura zunguran biskit ne da cakulet mai daɗi. Duk ya ba wa yaran, iyayen kuma sabulun wanka da omo da biskit duk haka ya ba su suka kai wa iyayensu. In sai murna suke wannan lokaci sun samu canji, ba su san tsarabar duk Saddiƙa ce ta haɗa masa yaƙi karɓa, ta yi masa magiya har ya har da kuka sannan ya karɓa ba. Goggo ta kama baki ta ce, Umaru, ina ka samu wannan kaya haka kai da ka je makaranta, wa baka kuɗin saya? Ya ce, wallahi goggo ba yadda zan yi ne, ba ni na saya ba. Wata yarinya ce da nake tunatar da ita karatu in bata gane ba, shine ta je da ta ji zan taho gida ta ce a kawo wa ƙannenta. Goggo ta ce, kaga Umar, ka kama kanka, ba na son kwashe-kwashe, kada ka ɗauko mana abin da zai dame mu ko da nan gaba. Ya ce, haba haba goggo, daga ina ina taimaka mata shikenan sai jajibo wa kaina. Ai ni goggo yadda nake jin daɗin karatun nan ba zan iya rabuwa da shi ba sai na ga kwal uwar daka. Ta ce, to Allah ya taimaka. Umarni na, ai ni fata na kullum a kanka Allah ya cika maka burinka na alkhairi. Ya ce, amin goggo. Da asuba ya je masallaci, duk a nan ya gaida iyayensa maza. Ya shigo cikin gida ya bi ɗakin matan ya gaida su. Yana wucewa ko ina sai ya ce a tashi su Rashida su Amina su yi sallah, amma yana dawowa ɗakin su Salamatu ya ji Salamatu ta ware muryarta cikin ƙwarewa irin wadda ake musu a islamiyar su tana karanto suratul Rahman. Ya ƙariso ɗakin ya sallama ya gaisar da innanta suka ɗan taɓa hira, sai da Salamatu ta kai ƙarshe ta yi salatin annabi da addu'a ta shafa ta ajiye alƙur'anin ta ce, Yaya, ina kwana, an tashi lafiya? Ya ce, lafiya lau Salamatu, ya makarantar? Har kin kai izu 7 ne? Ta ce, a'a yaya, a Islamiyya muna izu 22, a makarantar magariba muna izu 10. Ya ce, a'a, lallai ki ce mun kusa zuwa sauka. Allah ya sa yaya, kullum fata na na ga wannan rana. Za ki ganta Salamatu, tunda kina da ƙoƙari. In an jima za ki tafi ki min magana na je na kai su Rashida da Bilki har ma da Samina da Sakina. Ta ce, yauwa yaya, wallahi da ka kyauta. Na tsani tallan da suke yin nan, in na yi musu magana su ce wai ni na fiye iya yi. Idan sun daina tallan nan ina za su samu kuɗin anko da zuwa cin kasuwa? Na gaya musu karatun nan da shi za su amfana nan gaba. Wannan duk shirme ne da suke yi yanzu, amma sun kasa ganewa. Ya ce shi kenan. Wannan wani irin kasuwa ne kuma haka? Cin kasuwa? Ke ma kina zuwa ne? Ta ce, haba yaya, me nake sayarwa da zan je wani cin kasuwa? Su ma talla suke, da Allah ka hana su wannan tallan, ba mutunci ba ne. Allah ba mutunci ba ne yaya, ki ƙyale ni da su, duk sai sun daina. Yawwa yaya, gwanda haka. Da safe duk ya tashi ya kai su Islamiyya, aka saka su a farkon aji domin makaranta ce da ba a zuƙu, karatu ake na nutsuwa. Umar ya ce a gidan kada wani ya sake ɗora wa su Bilki talla, a bar su su yi karatu. Babansa kuwa ya ce to, shi dai ya yi wa Allah godiya da ya taso da ransa har ya fara gyara masa gidansa, don haka yau dai ya soke ɗora wa 'ya'yansa talla. Kowace mace ta yi abin sayarwanta a cikin gida a shigo a saya, ya amince, amma bai amince a sake ɗora wa 'yarsa talla ba. Bayan an taso daga makaranta, babar su Bilki tana ɗakin babar su Rashida suna gulmar su, suka kirawo Bilki, zo nan gulmammiya, ina ruwanki da tallan 'ya'yanmu da har zaki sa a hana su saboda iya yin uwarki? Ke ma da kika ga ba kya tallan don ke kaɗai ce suka haifa, kuma babanki yana da kuɗi, shi yasa ke miki komai, ke 'yar gata ce. Salamatu ta ce, inna ku yi haƙuri, ai da ni da su Rashida duk ɗaya babana ya ɗauke mu, baki ga komai iri ɗaya ke mana ba, ba zai taɓa bambanta mu ba, duk 'ya'yansa ne. Suka ce, ki mana shiru uwar iyaye, idan auren ku ya tashi za mu ga komai zai muku ne, dole ya bambanta ku, kuma zai ba wa innanki kuɗi ta miki wasu, tunda ita 'yar gatan miji ce, mu ko sai mun nema muke samu. Ta ce, da Allah ku yi haƙuri, ba daga gare ni ba ne, ba zan kuma ba. Suka dungure mata kai ta tashi, ki ba mu waje uwar iya yi kawai. Ta miƙe ta fita, bata gaya wa kowa ba bare ma innarta, ta ci gaba da harkanta a cikin gida. Ita dai murnarta da burinta ya cika, su Rashidu sun daina talla sun koma makaranta. Kwanan Umar 2 ya koma makaranta, tun da dama ba hutu ya samu ba, zuwa kawai yayi domin ya ga gida, ya daɗe bai zo ba. Amma shi a halin yanzu yadda yake jin Salamatu a ransa ya wuce shakuwa ta zumunci. Tuntuni yana ƙaunar Salamatu da su Rashida su Bilki su Amina, tunda shi mutum ne mai son zumunci, yana son ‘yan uwansa da ƙannensa. Amma yanzu sai yake jin soyayyar Salamatu ta daban ne a ransa. Ga ta yarinya ƙarama, tana da kyawawan ɗabi'u, ga ta da hankali, ga ta da nutsuwa da tarbiyya. Yarinya ce ita, amma ta iya magana cikin tattausan lafazi da sanyayen kalamai masu kwantar da hankalin masoyi. Shi dai yana matuƙar son Salamatu domin tana burge shi ba kaɗan kaɗan ba. Haka kurum idan ya zauna sai ya rinƙa jin yana tunaninta, tunaninta na damunsa, amma haka shine jin daɗinsa. Ya je ya shagala a cikin tunaninta, yana zaune ƙasan bishiya, ya sa biro a baki yana tunani shi kaɗai zaune. Saddiƙa ta zo ta same shi sanye da doguwar riga da hijabi ruwan madara, takalmin nan nata ma haka. Ta yi masa sallama, shiru bai amsa ba. Ta sake sallama ta biyu, shi ma babu amsa. Ta sa hannu daidai kunnensa ta tafa da ƙarfi, ya firgita ya ɗago kai. Sannan ta sake masa sallama ya amsa mata, ta zauna gefensa. Lafiya, tunanin me kake haka? Ina ta sallama baka ji ni ba. Ya ɗan yi murmushi, tunanin gida nake yi, kamar na koma yau. Saboda me, ba jiya ka dawo daga gidan ba? Wallahi kuwa kwana biyun nan da na yi cikin ‘yan uwana kamar kada na taho na bar ‘yar ƙanwata wadda ta shiga raina. Ya sunanta? Salamatu. Ta ce, Allah sarki, Salamatu kuma sai ka ce wata tsohuwa.
Ɗakin ku ɗaya da ita? A'a, ni kaɗai ne a ɗakin mu, sai waɗanda muke uba ɗaya. Wannan 'yar ƙanin babana ce, duk gidanmu ɗaya. 'Yar ƙanin babanka, amma duk ka bi ka damu da ita har kake wani takura kanka da tunani a kanta? Ya ce baki san Salamatu ba ne, yarinya ce ƙarama. Tana da hali mai kyau da hankali, ta iya zama da mutum, ta iya shiga ran mutum. Ko ke kika zauna da ita sai ta shige miki rai, ki ji kina son ta sosai. Wallahi ina son yarinyar nan ba kaɗan ba har cikin raina, hankalinta da nutsuwarta shi yake ƙara burge ni da ita. Ta yi tsaki ta miƙe, bari na tafi, na ga yau kana cikin wani shauƙi na daban. Shi ma ya miƙe, ni ma tafiya zan yi, lokacin shiga lecture mu yayi. Don haka zan tafi. Kowa ya kama gabansa, zuciyar Umar komai fes fes take. Shi dai wannan tunanin ƙanwarsa Salamatu ne yanzu da yake shigowa yake son damunsa. Saɓanin Saddiƙa da ya tsunduma zuciyarta cikin ƙunci da tashin hankali da damuwa. Ita kaɗai ta san yadda abin yake damunta, tana tafi tana zancen zuci, lallai ma Umar yanzu a ce har yanzu bai fuskanci inda ta sa gaba ba. Bai fahimci inda na sa gaba ba, ni ina nan ina ta haukan son shi, shi kuwa yana can yana ta wata ƙwailar yarinya. Yanzu in ban da shi abin sama me zai yi da 'yar ƙauye yadda yake haɗaɗɗen nan ɗan gayun saurayi kyakkyawa na nuna wa sa'a. Amma in ya san wata bai san wata ba, bai san ko ni wace ce ba ne, wace ce ba. Da ina saka abu a raina sai na same shi ko menene zai same ni. In an ce ya kuma zancen wata kucaka 'yar ƙauye ma, wai ita Salamatu ba zai fara ba. Wayarta ta kama ta yi ringin biyu ta yi biris da ita har ta tsinke. Aka sake bugowa sai da ta sake kusa tsinkewa ta ɗaga. Hello, wallahi malam raina ne ya ɓaci shi yasa ka ji haka, ka ƙyale ni kawai. Ya kwantar da murya, haba Saddiƙata. Ina buƙatar ki yanzu, ina cikin matsananciyar buƙatar ki. Da Allah ki zo ofis ki same ni. To gani nan zuwa malam. Ta kashe wayarta ta yi tsaki ta nufi ofishin ta ƙwanƙwasa, shigo kawai, kin san tun da na neme ki ai babu kowa. Ta buɗe ofishin ta shiga ta zauna ta ɓata rai, ya zagayo kusa da ita. Haba Saddiƙa, ba na so in ga kina irin wannan fushin, me matsalar ki ne? Ta yi shiru ta sake kumburo baki, ya ɗebo kuɗi ya ɗora mata hannunta, ungo ki ɗan sha sweet tashi ki je in an jima mu haɗu in kin huce kin ji ko? Ta yi murmushi ta kwashi kuɗi ta danna a jakarta, ya shafi fuskarta, Saddiƙa ta kenan, Saddiƙa ta kenan. To an jima zan jira ki a can gida fa, zan taho miki da saƙonki ko? Ta ce to shi kenan, sai mun haɗu. Ta fice daga ofishin. Bata ma shiga wajen lecture ba ta hango ƙawarta tana shigowa a motarta. Ta ɗaga mata hannu suna dariya ta ƙaraso inda take ta buɗe gaban motar ta shiga. Kai ƙawata, gaskiya kina burge ni, kina abin da kika ga dama, sai yanzu zaki shigo makaranta? Ta ce to me ya dame ni, me zan nema a makaranta? Na san ko ban yi karatu ba ko na yi karatu ba zan samu matsala ba. Kin ga gwanda na cashe kawai. Yanzu ma in baka da masu gidan rana, kowa rena ka zai rinka yi, ana ganin ka kamar a wulakance. Duniyan nan sai kana da 'ya'yan banki za a yi da kai. Ki fanta ma kawai, ki shigo zamani kawai, ki shigo ki harka sosai, kin tsaya kin makale ma wani sa. An gaya miki shi ɗin ke kaɗai ya tsaya a kanki, gani kike yi ɗan abin da yake bakin zai gamsar da ke ko? Zai gamsar da ni mana, iya buƙatuna ne fa kawai. Wa zan yi wa wani abu? Zan ce zan ba ma iyayena kuɗi ne ko ƙannena su ce ina nake samu? Kin ga dole na iya takuna na yi taka tsantsan domin tsirar da mutuncina da na iyayena. Shamsiyya ta ce ai kuwa lallai ke doluwa ce kamar mara wayo. Ki buɗe akawun mana ki riƙa samun kuɗin ki kina ɗorawa, a ranar da kike buƙatar kuɗi babu a hannunki ki zo ki ciro. Shikenan na ji zan yi shawara. Yanzu dai Shamsiyya ni abin da ya fi damuna ɗaya ne. To shikenan. Wannan kenan. A nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, littafin A Zatona. Don haka mu haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance wadda tare suka fito daga taskar Ɗan Hamza. Sai mun haɗu, ku huta lafiya, naku Ɗan Hamza.